To, abin da mu tattauna a nan shine na bakwai, influencer marketing. Influencer marketing, kamar yadda kuka sani, is a form of marketing that involves partnering with influential individuals or organization to promote a brand, product or service to their followers. To, influencer marketing yana nufin wani marketing ne wanda influencers ne kawai suke yi, wanda suke da followers sosai, kamar irin celebrities ko mutanen da aka san su sosai a social media. So wannan kasuwancin su ne suke yin sa saboda yawan followers ɗinsu. Sakamakon yawan followers ɗinsu, ana ba su tallukan kamfanoni ko kuma wasu masana'antu ko wasu shaguna. Kamar dai yadda dai za ku gani dai, ana ba su alino tallukan irin su wannan tallukan magungunan na ma ake yin sa ne, na manta sunayensu. So da irin wannan tallukan shi ake kira influencer marketing. Irin tallukan da ku ga celebrity suna ɗorawa a social media ɗinsu. So wannan shine practical influencer marketing. Types of influencers. To, daga cikin types of influencers gashi nan ma: celebrity influencers shine famous individual with a large following. Shine mutanen da suke da followers sosai. Su wannan mutanen su ne celebrities. Sai na biyu akwai macro influencers. Su ne popular social media personalities with 100 followers. With 100,000 followers. Shine mutanen da suke da followers sama da 100,000 a social media. Su ne macro influencers. Sannan akwai kuma micro influencers wanda suke da niche expert with followers daga 1,000, daga 1,000 zuwa 100,000 followers. Su ne micro influencers. Sai kuma nano influencers, everyday individuals with a small, highly engaged audience. Su kuma waɗannan su ne irin wanda za ku gani kamar irin influencers ɗin crypto da influencers ɗin dai abubuwa dai gasu nan dai da dama. To, su ne nano influencers. Abu na gaba da mu tattauna a kai shine benefit of influencer marketing. Shine menene fa'idojin influencer marketing? Na farko shine increase brand awareness, reach new audience and build recognition. Shine za ka samo wa da shi brand ɗin da za ka yi wa influencing reach new audience, zai samu audience sababbi, sannan kuma za a san shi a duniya, sannan zai yi suna dai kamar dai haka zai yi suna, za a san shi a duniya, sannan zai samu kwastomomi. Sai na biyu, improve credibility, partner with trusted influencer to build trust. Za ka yi amfani da ƙwarewarka kai building din trust, trusted influencers. Misali, za ka yi building din aminci tsakaninka da kai da influencer da za su yi maka influencing ɗin brand ɗinka, ko kuma idan kai ne influencer, za ka samu yadda da juna tsakaninka da kamfanonuwan da za ka yi wa abin nan ɗin. Sai na uku, targeted marketing. Shine reach specific needs and demographics. Shine za ka yi reaching ɗin wasu ɓangarori wanda za ka yi wa tallukan, misali kamar ɓangarorin magungunan gargajiya ko ɓangarorin wannan crypto ko dai wani abu na daban. Za ka wannan ɗinsu, za ka tallata su, mutane su karɓe su. Sai na huɗu, measure result. Za ka yi tracking engaging and clicks and conversion. Sai na biyar, cost effective compared to traditional advertising methods. Idan aka haɗa shi da yadda ake tallata kaya na gargajiya kamar a rediyo ko a wani abu, za ka ga kashe kuɗin zai yawa. Amma idan aka ba celebrities aka ce su wannan su tallata shi, aka ba influencers aka ce su tallata shi, abin zai zama kamar da sauƙi. Duk da su abubuwan su simple ne, kamar dai yadda kuka ga ana sa talluka a series, kuga ana tallaka, ana tallaka su abu ko abin ya taɓa ta muku rai. To, su suna amfani da wannan method ɗin ne na kasuwanci domin sauƙaƙa wa kansu kashe kuɗin tallace-tallacen su. Kuma alhamdulillahi, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, domin duk tallan da aka celebrities suka tallata shi, A series film ne ko kuma a posting, za ku ga mutane suna karɓarsa kuma suna yadda da brand ɗin. To kun ga kenan influencer marketing yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar amfani. To a gaba na gaba shine influencer marketing and platforms. Influencer marketing and platforms sune na farko Aspire IQ, shine influencer discovery and campaign management. Tools ne wanda ake amfani da shi wajen discovery na campaigns ɗin da managing ɗin influencer marketing. Sai Hypha, influencer marketing platforms for brand and agencies. Sai na uku Green, shi kuma influencer marketing software ce for e-commerce brand. Sai Upfluence, influencer marketing platform ce for global brand, manyan brand kenan. Sai na biyar Influencer Marketing Hub, resources, tools and courses for influencer marketing da ana samun su a Influencer Marketing Hub. Sai best practice of influencer marketing. Na farko akwai clearly define your goals. Dole sai ka yi determine ɗin abin da kake son ka achieving a wannan influencing ɗin da kake son yi. Sai na biyu, za ka yi choose relevant influencers. Sai ka yi partnership with influencers wanda suke da ra'ayin influencing ɗin wannan kamfani naka, ko kuma wannan kamfanin nasu kai kake da ra'ayin influencing. Sannan sai na uku, set clear expectation. Ka bayyana ra'ayinka, ka bayyana abin da kake son ka achieve. Misali, idan kai za ka influencing, ka bayyana musu cewa ga kuɗin da za su biya ka kuma ga abin da za su samu na followers ko kuma na customers. Idan kuma kai za a yi wa, kai ma ka bayyana wa influencer da zai maka, ka ce mai so kake yi wannan kamfani naka ko brand ɗin naka yayi reaching ɗin mutane kaza, ko so kake yi ka samu followers kaza, ko dai wani abu dai na daban, ko so kake a san abun nan ɗinka, a san kamfaninka a waje kaza. So sai na huɗu, monitor and monitor performance. Dole sai ka yi tracking campaign success ɗinka. Sannan kai adjusting strategies. Sai ka dinga bibiyar yaya yanayin wannan marketing ɗin da kake yi, shin ana samun abin da ake nema? Duk da ba already ka bayyana abin da kake son samu, to sai ka dinga bibiya ka ga shin kana samu ko ba ka samu. Sai na biyar, comply with FTC guidelines da sponsor content. Dole sai ka abin nan, ka tabbatar ka yi transparent and disclose sponsor content ɗinka wanda da su za a yi tallaka. Wannan shine influencer marketing. Shine kai takaitaccen bayani akan influencer marketing.